Kuma shine na ƙarshe insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk sun zuba guri ɗaya idanu, musamman Hajiya da ta kasa motsi, wani abu ke mata yawo a kanta. Lallai ba za ta taɓa mancewa da ranar ta ba. Ranar da Rahama ta ɓace mata, rana mafi muni a gare ta. Ta ɗago ta kalli Alhaji wanda fuskarsa abu biyu ya bayyana, shi ma ya kalle ta ya ce, "Hajiya, me kike ji game da wannan labarin da Aminu Lahi ya bamu? Kina tunanin wani akai kamar yadda zuciyata take gaya min?" Ta ɗaga kanta tare da mika hannu ta riƙo Ramla ta ce, "Ko da ban tabbatar ba, amma zuciyata tana gaya min ke ce ɗiyata Rahama, ke ce Rahama wadda ta subuce min shekaru 22 da suka wuce. Lokacin mun je biki ni da ƴan uwana, cikin cinkoso muka neme ki muka rasa. Babu inda ba a duba ba, har gidajen rediyo da na TV an kai cigiya, amma ba mu same ki ba." Ta goge hawayen zai ya zubo mata ta ce, "Labarin da Aminu Lahi ya bamu shi ya ƙara tabbatar min da cewa ke ce. Kalli." Ta nuna mata jerin hotunan da ke falon ta ce, "Wancan hoton matashiyar zaki kalla." Rahama ta bi hoton da kallo har sai da ta miƙe tsaye ta ɗauko shi da hannunta tana shafa fuskar hoton. Hajiya ta miƙe ta tsaya a bayanta ta ƙara cewa, "Wa kika gani a jiki? Na san kin ga kamanninki a jiki ko? Ni ce, ni ce, lokacin ni ma ban fiki ba, tabbas ke ce Rahama ɗiyata." Ta rungumo ta ta baya suka saki kuka lokaci guda. Alhaji ya taso ya haɗe su gaba ɗaya ya rungume su, ya ma kasa cewa komai, ya juya ya kalli Aminin Lahi da wani tsantsar ƙauna. Ji yake yi kamar ya haɗiye shi saboda ƙaunar da yake masa, tabbas ya san haɗuwarsa da Aminin Lahi alheri ce. Hajiya ta kama hannun Ramla ta zaunar da ita kan kujera, sannan ta juya ta kalli Aminin Lahi wanda yake bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, kallon mamakin da ba zai gushe ba. Lallai lamarin Ubangiji girma ne da shi, duk yadda ya tsara wa bawa rayuwa to ba hakan ce take kasancewa. Ta ce, "Ba da bakin godiya gare ka, a kullum burin ka bai wuce ka yi mana godiya kan alherin da Alhaji ke bin ka da shi ba. Ashe mu ma za ka yi mana alheri wanda ba za mu manta da shi ba. Lalle ka zo min da labari wanda babu kamar sa, sai dai yana kunshe da damuwa da tarin takaici. Sai dai lamarin haka aka tsara shi, ba mu da abin cewa sai dai in bar wa Allah." Alhaji ya girgiza kai ya ce, "Haka ne, amma yadda aka ɗauko batun sai an dure shi. Ba ka ce ranar Litinin za a shiga kotu ba? To mu je zuwa, sai ya girba abin da ya shuka. Ita kuma wa take yaya rabu kowa? Ba zan iya hukunta ta ba, sai dai zan bar ta da Allah, ta ci darajar rayuwar da ta yi a hannunta. Kai kuma har kullum godiya ce gare ka domin ka yi abin da ba kowa zai yi ba. Insha Allah na tsayar da ranar auren ku wata 3 masu zuwa, shine sakayyar da nake ganin zan maka." Aminu Lahi ya ji daɗin zancen saka ranar auren su da Ramla, sai yage baki yake tare da sunkuyar da kai. Bayan sati 2 yana zaune gaban malamin saba ta ba ma ya fahimtar abin da yake gaya masa tun daga sanda ya fara bashi labarin babansa da halin da yake ciki, duk wata natsuwarsa ta kauce. Ya buɗe baki da bacin rai ya ce, "Malam, karka ce ka gaya min ban ji ba, wallahi ba zan iya kallon baba da kallon Rahama ba. Duk kuwa halin da zan gan shi a ciki, ka bar zancen sama." Ya miƙe tsaye zai wuce, "Daman zancen saka ranar ya zo gaya maka, shi kenan kuma zan koma." Malam ya riƙo hannunsa da damuwa ya ce, "Na san za ka yi fushi fiye da haka, amma idan na isa da kai ka shige mu je ka duba shi a matsayinsa na uba. Ban ce lallai sai ka kula da shi ba, a'a, ka sauke nauyin da yake kanka. Dan Allah kar ka ki shiga mu je." Bai musa ba. Sai huci kawai da yake saki na bacin rai, ya bi bayansa suka ɗauki hanya. Suna tafe yana yi masa hirar yanayin da baban nasa ya tsinci kansa a ciki. Ko kaɗan bai tausaya masa ba, sai wani tsananin ƙiyayyar haɗuwarsu yake. Har suka isa gidan bai ce wa malam komai ba, suka yi sallama suka shiga gidan. Sai kaiwa da kawowa suke yi daga can gefe. Wani kukutaccen tsoho ne a shimfiɗa a ƙasa, sai ɗoyi ke tashi a gurin, alamar kashi yayi kuma an rasa mai wanke mashi. Malam ya girgiza kansa ya nufi gurin da yake, suka dinga gaisawa da mutan gidan da yayansu. Shi ma Aminin Lahi cikin mutan ta suka gaisa. Wata irin zabura baba yayi jin baba Umma ta ambaci sunan Aminin Lahi. Har sai da malam ya riƙo shi fuskarsa da murmushi ya ce, "A lalle jikin alhamdulillah, tun daga shi har ya motsa gaɓoɓinsa." Babu Umma ta ce, "A ai da sauƙi, jiya ma har hannun ya ɗaga ya ɗauki abu da shi. A masha Allah." Ya mayar da hankalinsa kansa, wasu hawaye ya ga suna zubo masa, ya zuba wa Aminin Lahi ido. Ya buɗe bakinsa ya ce, "Alhamdulillahi, ko yau aka ɗauki numfashina na gode wa Allah. Ya ka nan ɗan albarka, zo ka yafe min, kalli haƙƙin ku inda ya mayar da ni. Taho taho ka ji Aminin Lahi, zo ka zauna kusa da ni." Ko kallon sa Aminin Lahi bai yi ba, domin har yanzu bai ji yana iya matsawa gare shi ba, bare har ya haɗa jiki da shi. Yo ta ina ma zai yafe masa, ta ina zai iya buɗe baki ya yi masa maganar daɗi bayan irin rayuwar da suka gudanar da shi? Kuka ya taho masa ya kuma kama shashsheka, sannan ya juya bayansa ya ce, "Ka dai ci gaba da tsayawa a matsayinka ka maƙiyinmu, domin ba mu san wata kalar ka gare mu ba bayan wannan.
Na sani, na sani, wannan halin da ka ganka ciki shine yasa kake neman mai tallafa maka, amma in ba haka ba muddin me muka samu, me muka sani banda kiyayyar ka gare mu. Na tafi na barka lafiya, ka tuna da wannan, ka tuna da lokacin da mama take raye, ka tuna wace rayuwa ta gudanar tare da kai. Ina ma, ina ma, ina ma a ce mama tana da rai ta ga inda Allah ya mayar da kai. Na rantsi da Allah sai na yi sadaka da farin cikin halin da ka tsinci kanka domin godiya ga Allah. Alhamdulillah, Allah ka ji kan mama da rahama, ka bani ikon yin rayuwa da ƙaunarta, ka hane ni da manta al'amuranta har in bar duniya, ka bani juriyar bauta mata da dukiyar da kake azurta ni da ita. Ya fice da sauri daga gidan, kowa ya kaɗu da kalaman Aminin Lahi, ba su yi tunanin kalaman daga bakinsa ba, tabbas yana cikin fushi mai tsanani. Baba ya dinga girgiza kai da tarin tsanar kansa, lalle kaito da irin wannan rayuwar da ya gudanar da iyalansa. Tabbas kai ci gare shi da ya kasance raye ko wannan ya ishe shi nadama. Duk cikar zuriyar da aka arzurtar da shi da ita sama da 30, yau gashi kwance babu tsayayye guda wanda yake kula da shi. Idan zai kwana cikin kashi sai Allah ya taimake shi Adama ko babu Umma in sun dubi Allah su wanke masa. Wani lokacin ko sai dai ya kwanta da abinsa idan malam ya zo ya wanke masa. Yau ina amfanin irin wannan rayuwa? Ɗazuma da ɗan Liti zai bata sai da ya take masa kafa cikin maye, babu Umma ta yi ta faɗa kan lamarin ɗan Liti, amma ko a jikinsa, saboda haka ya taso ba kuma a saba tsawatar masa ba, don haka rana tsaka a ce za a hana shi ko ba zai yiwu ba.
Yau damuwarsa ta dawo sabuwa dal, ji yake kamar yau ne duk wata cizgunawa ta baba gare su ke faruwa. Tabbas da ana sake wa tuwo suna da ya sake wa babansa, lallai har zuciyarsa baya buƙatar baba da wasu dangi waɗanda suka dangance shi, baya buƙatar kowa a wannan rayuwa, shi yasa ma kwata-kwata ko dangin mahaifiyarsa bai leƙa ba, saboda su ma ba sa cikin tsarin neman sa. Har ya isa gida yana share hawaye yana Allah wadai da masu mugun hali irin na mahaifinsa. A ƙofar gidan nasa ya ci karo da lauyan da suka ɗauka domin shiga kotu. Gefen sa wani matashin saurayi ne wanda bai shaida fuskarsa ba. Haka ya mika musu hannu suka gaisa, daga bisani ya yi musu masauki a sauran gidan. Gefen shi wani matashin saurayi ne wanda bai shaida fuskarsa ba. Haka ya mika masa hannu suka gaisa, daga bisani ya yi musu masauki a sauran gidan. Yau abin da yake tafa da mu guda biyu ne. Na farko ina buƙatar tattaunawa da Ramla domin neman ƙarin wasu bayanai gare ta. Sannan wannan ya nuna matashin da suke tare ya ce shi ma abokin aikina ne wanda da lalube zuwa bincike har Allah ya sa muka haɗu. Idan ka shiga ciki akwai wadda muke tare da ita, ita ɗin yaya ce gurin Isuhu. Ba tun yau ba take ƙoƙarin ku haɗu, to amma za ka iya kiranta domin ji daga gare ta. Aminin Lahi ya ce to bari in kira wata. Ita kuma Ramla ba ta tare da ni a yanzu, sai dai in mun tashi daga nan sai in danganta ku daga gurin da take. Ya shige gidan ya tarar da yayar Isuhu wadda ba zai manta da fuskar ta ba tun da daɗewa. Sai girma da ya ɗan ƙara bayyana gare ta ya ƙara sa suka gaisa, fuskarsa har yanzu ɗauke da rashin fara'a. Ballantana da ya karanci karo da wani abin da ke damunsa a rai. Ta yi masa gaisuwar mama tare da jajantawa halin da ƙaninta ya saka su a ciki. Ya waiga ya kalli Sadiya wadda ke zaune nesa kaɗan da matar ta sun koyar da kai. Ƙasa ya watsa mata harara domin ji yake kowane hali suka tsinci kansu ta wannan ɓangaren ita ce sila. Yare Isuhun ta kalli Aminin Lahi ta fara magana cikin kwantar da kai. Ta ce ba tun yau ba nake ta bulayen neman ku tun washe garin ranar da na je gidanku da batun Sadiya da ɗan uwana. Na so tun a wancan lokacin na yi maganin matsalar, to rashin samun ku shi yasa ya ƙara haddasa komi. Ban so abin ya yi nisa ba, sai dai ina neman afuwa a gare ku. Da mun haɗu mu magance matsalar, kada mu bar ta ta tafi a haka. Ba zan ce ku yafe wa ɗan uwana ba domin ya yi zalunci mafi muni, sai dai in ce mu zauna mu sasanta kafin shiga kotu, don hakan na so yi tun a baya. Ban samu dama ba, ina fatan ka fahimta. Zan dai fahimta ɗin, amma dama baki wahalar da kanki ba. Ki bari mu haɗu a kotu, ko me sai ya biyo baya. Ta girgiza kai ta sake fuskantar sa ta ce, ba hakan nake fata ba, Sadiya ɗiya ta ce, ba zan so abubuwan da ke biyo bayan wadda aka keta wa haddi tun a waje ba ya biyo bayan ta ba, sanadin abin da ɗan uwana ya yi mata. Zai fi ka ajiye ɓacin ran gefe mu fuskanci matsalar da za ta faru a gaba. Ni ɗin matsayina na uwa nake magana ba a matsayin ‘yar uwar Isuhu ba, don haka ka fahimci abin da nake nufi. Daga lokacin da na gani da ido na abin da Isuhu yake aikatawa da ‘yar uwarka sai hankali na ya tashi, na kuma tafi gida da zummar cimma burin da na gama kiyastawa a raina. Ba zai yiwu ya bata mata rayuwa sannan a ce ya sha ba, dole ya girba abin da ya shuka. Don haka tun a ranar na samu babban wanmu na yi masa bayani, ya kuma aminta da abin da na yanke, sai kuka yi min yanke buri domin babu ku babu kuma wanda ya san inda kuka koma.
Don haka yanzu idan ka yarda, zan sanar maka da buƙatar tare da abin da nake gudun biyo bayansa idan hakan bai samu ba. A ƙoƙarina na in yanke alaƙar lalata rayuwar Sadiya da Isuhu yayi, ina roƙon ku janye ƙarar da kuka kai shi kotu domin sasanta. Dole sai ya amince da aurenta, don in ba shi ba babu wanda zai aure ta ya zauna da ita da daraja ba tare da wasu ƙalubale sun biyo baya ba. Shi kuwa shi yayi amansa kuma dole ya lashe. Game da hukuncin Allah, ya riga ya yi hukuncinsa, sai dai jiran zuwansa gabansa. Dan faɗar Annabi ce, duk wanda ya yi zina da ‘yar wani sai an yi da tasa. Idan da matar wani kai, kai ma sai an yi da matarka. Idan uwar wani ce, to fa sai an yi da taka uwar. In ko baka da ɗaya daga cikin waɗannan, to fa koda da garin gidan ka ne sai an yi. To yanzu haka bayan kuma Isuhu da aka yi, abubuwa sun biyo baya. Matarsa da yake bari tana yawo sakaka domin ya samu damar kawo 'ya'yan wasu gidan, to ita ma an waye gari ta kawo wani ƙato gidan wanda suka saba saduwa a can waje. Yaran da yake kullun su a da, daga baya ya koma sakin su ko ina domin ya samu damar yin lalata da ɗiyoyin mutane a gidan. An waye gari babbar yarsa yanzu haka tana asibiti babu lafiya. Awon farko likita ya tabbatar da shigar ciki gare ta har na wata 4. In har ka aminta ka janye karar tun kafin a shiga kotu, ya dawo ya kalli abin da ya shuka, sannan ya aure ta, don a yanzu haka na tabbatar ko an yanke masa hukunci ya riga ya bata mata rayuwa, za ta ci gaba da yin mummunar ɗabi'ar da ya koya mata. Gara mu haɗu mu magance matsalar. Ina fatan ka fahimci bayani na. Ya yi shiru yana maimaita kalamanta wanda suke hasko masa mafita dalla-dalla. Ya buɗe baki da ƙyar domin har yanzu ɓacin ran Baba bai bar zuciyarsa ba, ya ce, shikenan, zan kai zancen ga waɗanda suka fi ni sanin abin da ya dace, zaki ji zuwa gobe insha Allah. Ta ce, hakan yana da kyau, ina fatan zaka dinga tunawa da mafitar ƙanwarka. Ka ije duk wani ɓatanci da ya yi mata, ka bar wa Allah, shi zai yanke masa nasa hukuncin. Ya ce, na fahimta. Suka miƙe suka fita soro gurin lauyan da ya bari zaune. Suka zauna domin ci gaba da tattaunawa kafin daga baya su fita su tafi gidan Alhaji domin zantawa da Ramla. Litinin, ranar shiga kotu. Bayan sauraron ƙararrakin da alƙali ya kaddamar, Magaji tsaye yana sauraron ƙarar da ake tuhumarsa da ita na cin zarafin Ramla da ya dinga yi. Layin da 'yan kallo suke zaune kuwa mutane ne bila adadin, ciki har da Alhaji da Hajiya, waɗanda na duniyan burin su bai wuce a yanke wa Magaji hukuncin cin zarafin 'yarsa da ya yi ba. Gefe ɗaya Ramla sai fuskar ta rufe da niƙab, daga can kuma Aminu Lahi ne ya yi tagumi da hannunsa, sai jifan Magaji da ke da harara. Su Sadiya suna zaune tsallake da inda yake, can baya kuma wata mata na gano da wata budurwa a gefenta, sai harare-harare take da kaɗa kai. Tan bayan karewa kowa kallo da alƙali yayi, sai ya mayar da hankalinsa ga takardar da ke gabansa. Ya ɗago ya kalli Magaji. Kai ne Magaji wanda ake tuhumar cin zarafi ga diyar wani bawan Allah ko? Ya daga kansa sama, alƙali ya ce, ina fatan kana da lauya. Magaji sake daga kansa sama, alƙali ya ce, ina lauyan mai ƙara da lauyan wanda ake ƙara? Duk suka miƙe tsaye suka gabatar da kansu. Alƙali ya sake mai da idonsa kan rijistara tare da bashi umarnin ya gabatar da ƙorafi, sai ya miƙe tsaye ya fara karanto ƙarar. Kotu tana tuhumar Magaji da cin zarafi ta hanyar tilastawa Ramla ta ƙarfi domin ya haƙe mata a cikin kasuwa. Shin ka amince da tuhumar ko kana da abin cewa? Magaji ya dirdirce ya ma kasa magana har sai da aka kuma maimaita masa tuhumar da ake masa. Sannan ya ɗago idanuwansa cike da hawaye zai yi magana, sai lauyan sai ya dakatar da shi ta hanyar tsayar da shi da sunan bashi da natsuwar da zai amsa tambayar da ake masa. Lauyan mai kara ya miƙe tsaye ya nemi umarnin gurin alƙali don gabatar da tambayoyinsa gare shi. Haka dai aka dinga fafatawa har sai da ta bayyana cewar Magaji na da laifin mummunan fyaɗe ga Ramla, wadda ya yi amfani da dama gurin hakke mata a duk sanda ya so. Don haka kotu ta yanke masa hukuncin zaman yaro na dindindin. Ya yi kuka sosai tare da nadama. Ana shirin watsewa ne wata mata ta miƙe daga baya tare da takowa fuskarta da alamun rashin mutunci ta ce, ni ma ina tuhumar wanda ya kawo wannan ƙarar gurin ɗauke min yarinya, domin duk wannan shari'ar da ake gudanarwa yarinyar ta wuce, don haka ni ma ina son a bi min haƙƙina. Alƙali ya kai idonsa gurin 'yan kallo ya ce, ina wanda ya kawo wannan ƙarar? Aminu Lahi ya miƙe tsaye cike da haushi ya watsa wa matar ido ya ce, Allah ya gafarta wa Malam Gani. Ya ce, kana jin abin da wannan baiwar Allah ke tuhumar ka da shi, meye gaskiyar labarin? Ya ce, ina jin abin da take tuhuma ta da shi, na kuma karɓi laifina, ni ma kuma ina tuhumar ta da son zuciya gurin renon yarinyar da ta ɓata har ta dinga azabtar da ita gurin ɗora mata talla, har wannan cin zarafin ya biyo baya. Alƙali ya ce, za ka iya gabatar da bayanin abin da kake nufi? Tiryan tiryan ya shiga faɗin abin da ya sani, sannan aka umarci Ramla ta fito domin faɗin gaskiyar zance. Kuma alƙali ya gamsu da bayanan da suka gabatar. Daga ƙarshe Aminu Lahi ya nuna gefen da su Alhaji suke cikin damuwa, fuskar kowanne ɗauke da siraran hawaye, ya ce, waɗannan bayan Allah su ne ainihin iyayensa. Ina neman alfarmar kotu gurin yanke hukunci tare da sassauci gare ni idan na yi laifi. To fa yau ake yin ta. Idanuwar Yaya Rabi sun fito waje kwala-kwala.
A ƙoƙarinta na ta tafi da Ramla sai gashi allura ta tono garma. Cikin binciken da alƙali ya yi, ya gabatar da a kulle ta har zuwa matsayin shekara 8 a matsayinta na mai ɗaukar yarinya ba bisa ƙa'ida ba, ba tare da yanke mata biyan kuɗi ga Ramla a matsayin bautar da ta yi mata ba, ₦900,000 ko ƙarin shekara 6 kan waɗancan shekarun. Ya kuma ba da umarnin a damƙo masa mai unguwa saboda riƙe yaran mutane da yake yi ba bisa ƙa'ida ba. Shirye-shiryen biki. To fa biki ya gabato, sai shirye-shirye ake yi, kowa kuma yana son nuna bajintarsa ta ɓangaren mutanen da suka taɓa zama da su. Maman Haidar ta yi uwa ta yi makar biya gurin gudanar da komai, shi ma Haidar wanda shine babban aboki komai yana hannunsa, don haka sai shan shagali. Sadiya kuwa sai nadamar abin da ta yi wa Ramla take yi, wadda a yanzu sunanta ya bayyana Rahama ne cikakken sunanta. Ga hidimar bikinta ita da Isuhu wanda babu armashi cikinsa, don shi kansa kunya ta ishe shi. Ba ma ya zuwa bare har su tattauna abin da za su gabatar. Bayan satuttukan da suka biyo bayan ɗaura aure wanda ya tara jama'a ta ɓangaren biyu, ango sai murna baki ya ƙi rabuwa shi da amarya Sadiya ma an ɗaura aure ita da Isuhu. Babu yabo babu fallasa. Baba ko bai samu ya halarci gurin ɗaurin auren ba saboda lalurarsa, sai malam da ya zama maɗaurin aure shine kan gaba har yanzu kuma bai bar kukan Aminu Lahi ya yafe masa ba. Shi kuma da yake ya riga ya kwafe shi ko ta kansa baya bi bare ya san abin da yake ciki, tunaninsa kullum me zai yi ladan ya je gurin mahaifiyarsa. Ranar da za a kai amare gidansa, ranar Alhaji ya ɗan kawo Aminu Lahi makullin katon shagon da ya buɗe da sunansa, ya kuma ƙara masa da wani madaidaicin gida, a cewarsa shine tukuicin da zai masa na sadaki na sara shi da farin cikin su da yayi, wato Rahama. Murna akan murna. Haka ya tattara 'yan ƙannansa bayan an tafi kai Sadiya gidanta, ya tara a daidaita sahu ya kai su gidan. Idanuwansa na zubar da hawayen kewar mama. Bai ƙara sanin yayi rashi ba sai lalle da a ce mamansa tana nan da ya fi kowane ango farin ciki, sai dai da yake bawa yana nasa Allah ma na nashi. Ta Allah ita ne gaskiya. Bayan shekara 6, Aminu Lahi an ci gaba, komai ya wuce ta ɓangaren wahalhalun da aka fuskanta. Abu guda ne ya ƙi bacewa gare shi, shine rashin uwar arziki da yayi a yanzu. A yanzu haka yaransa biyu duk mata, ɗayar ya mayar mata da sunan mama, wato Khadija suke kiranta da Ummul Khairi, ɗayar kuma sai aka saka mata sunan Hajiya Aminatu. Zaman lafiya, wadata duk sun zo sun baibaye shi, har ya samu arzikin da kullum yakan fitar domin ladan ya isa ga mama. Sannan ya gina masallaci, ya sa an haƙa rijiya a gefensa da zummar sadakatar jariya ga uwar alkhairi. Baba kuwa an samu ya miƙe, amma fa ya nakasa, baya iya sarrafa gaɓoɓinsa sosai. A kullum kuma burinsa ya sadu da ɗan arziki Aminin Lahi domin neman yafiya gare shi, shi kuma ya ƙi su haɗu. Daga baya ne ma yakan ɗan aika masa da ɗan alheri, shi ma saboda faɗan da malam yake yawan yi masa ne. Amma da har zuciyarsa baya buƙatar wani abu ya ƙara haɗa su. Baba ya yi nadama mara amfani wadda kullum burinsa bai wuce Allah ya ɗauki numfashinsa ba, ko zai huta da tijarar iyalansa. Ya sha son barin gidan, amma yakan tuno ukubar da ya fuskanta a baya, shi yasa ma yake haƙurewa ya ƙyale su su yi masa duk abin da suke so. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Alkhairin da ke cikinsa Allah ya sa mu amfana da shi, sharrin kuma Allah ya raba mu da aikata shi. So mai saurare, bari mu dakata.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je din ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake.
Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne, kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. So ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.